Mene ne ke faruwa da Malam Ali Kwana 90? 'Yan daba sun tarwatsa taron zaman sulhu a Katsina. Wannan tambayar ta yi yawa a bakunan mutane dangane da jarumin Kannywood Sahir Abdul, wanda ake wa laƙabi da Malam Ali a cikin shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24, inda wasu ke cewa menene ya faru da shi, ko dai ya samu matsala ne a ƙwaƙwalwarsa.
A tashi, a tashi, a tashi, a tashi, a tashi jama'a, yauwa. Daga nan wajen da Ibrahim Tawar yau na kawo tallan kaya na, kun gansu na akwai wasu a mota, in sun kare zan je in kwaso wasu.
A Kannywood, gaya min yaro guda ɗaya namiji, yaro ɗaya idan ka faɗa min, billahi lazi zan tura ma 100,000 yanzu. Yaro ɗaya, ba zan baka garin ɗan wake, wannan business ne. Idan ka gaya min yaro ɗaya wanda yake da potentials, yake da wasu ni'imomi da baiwawaki irin nawa, Wallahi azim zan baka 100,000.
Zan faɗa maka. In faɗa ma?
Mutum ɗaya idan ka faɗa ni kuma zan ce yana da kaza, zaka ce eh. Abu ne a zahiri, ka faɗa min waye.
Zan faɗa maka. Raba Gardama.
Baya Raba Gardama.
Ka san shi ai, Garba something, Garba wane ne wanda ya fito a
Okay. Yanda fito a me?
Wanda ya fito a Labari Na mana.
Okay, to shikenan na Okay, ka faɗa?
Na faɗa.
To ni kuma zan baka yan gaya ma bambance bambance na da shi nesa ba kusa ba.
To faɗa mun.
Na farko, na fi shi ilimin addini. Je Brigade ku tambaya waye Kabeji mai riga da yawa. Dawisu ake ce min sarkin ado. Kat kenan, ka fahimce ni ko? Zan iya saka maka hulan naira 500,000. Ka je ka tambaya a Brigade. Zan iya saka maka riga, takalmi, zan iya ma set in kashe ma naira miliyan 1.5 a jikina. Wannan abu ne a bayyane, kowa zai iya zuwa Brigade Kwana Jaba ya tambaya, a gai za a bashi labari na. You know, ni ne matashin da na fara sa giznoni a shekara na sai in yi ɗinki kala 365, billahi azim, kaji na rantse maka.
Kullum ka sa sabo.
Kullum sai na sa sabon kaya.
Malam Sahir mai tallan garin ɗan wake, ko in ce ma Malam Ali na cikin fim ɗin Kwana 90. Mun ji ka je gidan rediyo kana taɓa ɓatu, wai ka fi yankin Brigade Kwanar Jaba, wai kai ne ka fara sa gizina. Babana, ya aka yi ne? Wannan shi ya ƙara tabbatar mana ma baka san yankin Brigade ba, baka san Kwanar Jaba ba, duk da kai ɗan unguwan ne babana, wallahi baka san ta ba. To a cikin mutum 2,000 ma ba za ka zo ba tun a wancan lokacin da kake ba da labari. Cikin mutum 2,000 masu sa sutura ba za ka zo a ciki ba wallahi.
To ku ce a tashi, a tashi. A tashi, a tashi, a tashi. To mu tashi mu je mu ci dan wake. Ku taho. Ku taho, ku taho ƴaƴana. Wato yanzu a kuna ji? Bari in aje muku robobin anan. Yawwa.
Tun da farko dai, Malam Ali ne yake aikata wasu abubuwa da ba a saba ganin shi da su ba, musamman wannan sabon salon da ya ɗauka na yawo ko'ina da ko'ina, lungu da saƙo, da faranti a kansa yana talla, yana siyar da garin ɗan wake, garin alkama da dai sauransu. A gefe guda kuma wasu na ganin cewa Malam Alin yana da halin fariya da ƙafafa da son a sani, sakamakon yadda a koda yaushe yake yawan faɗa cewa ya fi wane ilimin addini, ya fi wane ilimin addini, alhalin kuma ba tambayarsa aka yi ba, ko kuma ya ce ya fi wane ƙira da siffa irin ta jarumi. Wasu suna ganin cewa wannan tallan da Malam Ali ke yi da faranti a kansa lungu da saƙo, yana yin tallan ne ba don komai ba sai don ya ɗauki hankalin wasu manya a Najeriya, domin su ga abin da yake yi su kuma samar masa wata hanya wadda za ta sa ya daina. Domin kuwa a wannan tallace-tallace da yake yi har gidan gwamnatin jihar Kano ya je domin ya ji hankalin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da sauran manya-manyan jami'an gwamnati.
To a tashi, a tashi, a tashi, a tashi, a tashi, a tashi, a tashi jama'a. Yau gani na kawo ubanmu adalin gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida tallan kayana. Ranka ya daɗe, a matsayinka na adalin gwamna wanda kake nusashe mu, kake faɗakar da mu a koda yaushe mu tashi mu nemi ilimi, sannan kuma mu nemi sana'a ko kuma aikin yi. Mai girma gwamna, a matsayin ɗanka ɗan asalin jihar Kano, na kawo maka kayana domin ka siya. Ko da guda ɗaya ne, idan ka siya zan yi alfahari cewa mai girma gwamna da kanshi ya sai kayana.
Wannan talla da Malam Ali ya wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wasu na ganin cewa wannan salo ne kawai da dabaru wanda yake so gwamnan Kanan ya samar masa da wata hanya wadda za ta sa ya daina wannan tallan da yake yi. Domin kuwa ko ba komai, kowa ya san cewa ba yanda za a yi ka kai wa gwamna guda tallan garin ɗan wake ko kuma garin alkama wanda ake sayarwa 3,000 ko 5,000, Sannan gwamnan ya karɓi kayan naka da kake tallata masa, ya baka 3,000 ko 5,000. Wannan abu ne wanda zai wahala ya yiwu. Bayan wannan kuma Malam Alin ya sake zuwa gidan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu, wanda shi ma a cewar Malam Alin wai tallan garin ɗan wake ya kai masa.
Na masarautar jihar Kano, inda na kawo ubanmu mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu, wato sarki mai daraja ta ɗaya a jihar Kano. Na kawo mai tallan kayana, sannan kuma na zo ya sanya mana albarka a matsayin shi na uba, wanda yake nusashe mu a koda yaushe, yake tunasar da mu a matsayin mu na 'ya'yan shi akan cewa mu tashi tsaye mu nemi na kanmu, kan mu zama shashashu ko kuma lalatattu.
Sannan kuma ana ganin wasu dabaru da Malam Alin yake yi, yakan ɗauko 'yarsa a hannu, sannan kuma ya dinga tallata kayansa, yana tallata su ga wasu manyan mutane a Najeriya, inda wasu ke ganin cewa Malam Alin yana yin hakan ne domin manyan mutanen da yake tallatawa kayan nasa su ga 'yarsa su kuma tausaya masa. Daga nan sai su kawo masa wata hanya babba wadda za ta sa ya daina wannan tallan da yake yi. Wato dai ana ganin cewa kawai dabaru Malam Alin yake yi domin neman wata mafita babba.
A tashi a yi mana tagging ɗin Hajiya Laila L&N. Eh, L&N, Hajiya Laila Ali Usman ba? Eh, mai restaurant ɗin 'yan gayu, mai abincin 'yan gayu. To a yi mana tagging ɗinta yau, ita muka kawo hajan mu da ita da mutanenta da duk al'umma baki ɗaya.
Jama'a, a yi min tagging ɗin Aisha Humaira, matar President, wato Chairman Dauda Kahutu Rarara. A al'amarin nan na fuskanci cewa idan ba zuwa ne magana ba, abin nan ba yiwuwa zai ba, maganar gaskiya. A Hajiya Aisha Humaira, barkanki da warhaka. Abin da ya kawo da sanyin safiyan nan, magana ake yi ta na fara sai da garin ɗan wake da garin alkama da garin sabaya na kamfanin Sahir. To na ga tsakani da Allah, a matsayinki na amarya, dalleliya, filleliya, brand new amarya, ya kamata a ce ki daddage, ki ta ƙarƙare, ki wa ciyaman President Dauda Kahutu Rarara ɗan wake, ko ki mai tuwon alkama, ko kuma ki sarrafa a cikin product ɗina ki mai wani abu. Yawwa. In ba so kuke, in ba so kike kuma su Najima su daina zuwa makaranta ba, kina ganin da yarinyar nan a ofis na kwana, sai ga Najima ta zo ta ce ita ta zo ta ganna a ofis. Ko Najima?
Eh, Anta Aisha, ki zo ki siya ɗan waken daɗi na.
To saboda haka Anta Aisha, kin ji dai Najima ma ga sakonta. Ta ce Anta Aisha a zo a sai ɗan waken daɗi. Najima ta kasa zaune, ta kasa tsaye, ban kwana a gida ba jiya, ban kwana a gida ba shekaran jiya, duk ina ofis ina ta fafutuka. Yarinya dai gashi makaranta ta je. Saboda haka a zo a patronizing ɗina, a rufa min asiri, a raba ni da kaya. Yauwa, ga garin ɗan waken nan, kin gan shi ko? Wannan shine garin ɗan waken, gashi nan.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan daba sun tarwatsa wani taro da aka shirya shi domin sulhu a jihar Katsina, inda suka yi fata-fata da mutanen taron, har zubar da takalma ake yi wajen gudu. An tarwatsa wani taro da aka gudanar ranar Talata da ta gabata a jihar Katsina, bayan da wasu matasa da ake zargin 'yan daba ne suka yi diren mikiya a gurin, wanda taron asali an shirya shi ne domin neman mafita akan matsalar tsaro da ta addabi jihar ta Katsina. Wata ƙungiya a jihar Katsina mai suna Katsina Security Community Initiative ita ta shirya wannan gagarumin taro na neman sulhu ko kuma neman mafita akan matsalar tsaro, wanda taron ya haɗa da masana daban-daban daga ɓangarori daban-daban, ciki har da tsofaffin manyan hafsoshin soja da 'yan sanda, malaman makaranta da dai sauransu. Wanda rikicin 'yan daban ya faru ne bayan shugaban taron Dr. Bashir Kurfi ya fara bayani. Kwatsam 'yan daban suka fito da makamai suka yi fata-fata da kowa da kowa a gurin.